Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil gururi idza najahana wala bil ya'si idza fashilna bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yau 27 ga watan Ramadanu shekara ta 1442 ta hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala za mu yi magana ne akan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu ɗauki abin koyi. Dalilin yin wannan shine wannan makaranta ta Ramadanu, wato ta duniyar musulmi gaba ɗaya, Allah karatu yake koya mana na sanin ciwon kai, na sanin halin da 'yan uwa suke ciki, na sanin wato lura, ka zama kana da lura da abubuwan da suke gudana. To don haka Annabi alaihi salatu wassalamu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa zubi wanda bai wa kowane irin makhluki ba a ƙirarsa ta gangar jiki da kuma halaye. Kuma an samu akasi, na so kamar yadda ran nan ne magana akan dalar gyaɗa, na so ina ma a ce sun zo da dalar gyaɗar don a nuna mutane su gani. An zo da ita? Yawwa. Ita Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa dukan annaba alaihi salatu wassalam sun zo na makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, amma shine cikamakin su. Shi yasa ce bu'istu li utammima makarimul akhlaq, an aiko ni na cika makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. To idan akwai dalar gyaɗa, ita ce za a iya ganewa. Lokacin da ake yin gyaɗa a ƙasan nan mai yawa, a nan filin holo wanda yake gyaɗe-gyaɗe yadda yanzu aka yi sabon dogon bankin nan, a nan ake yin dalar gyaɗar. Ana ɗora ta na ƙasa, buhunan ƙasa sun fi yawa, masu binsu suna raguwa, tana tsukewa har a je buhun ƙarshe. Wannan buhun na ƙarshe ba kowane ma'aikaci ne yake iya ɗora buhun ƙarshe ba. Wanda zai ɗora buhun ƙarshe yana da abu uku. Na ɗaya, yana da fifikon ƙarfi fiye da saura, don zai ɗauki buhu mai kwano 40 yi wannan tafiyar da shi ba tare da ya girgiza ba. Sannan kuma akwai rashin tsoro, sannan kuma akwai ƙwarewa. Saboda haka idan ya hau ya je ya jefa shi ya saka, daman hukuma a lokacin ta tabbatar yana sakawa yana sakowa, za a bashi turmin atamfa, a bashi turmin alawayya, a kawo fan guda a bashi. To wannan ne zai nuna mana yadda Annabi alaihi yake wajen makarimul akhlaq, shine wanda yake saka buhun ƙarshe a duk ɗabi'u kyawawa da Allah ya a duniya da annaba suka zo da su alaihi salam. To yanda mai saka buhun, wato buhun ƙarshe, ifi sauran leburori ƙarfi, ifi su jarumta, ifi su hikima, to haka Annabi alaihi salam Allah fifita shi akan kowa, akan ɗabi'u wanda suke masu kyau. To don haka na zaɓi wannan topic ɗin yau mu kammala da shi, ko Allah zai taimake mu Samu abin da za mu riƙe daga halayen Annabi alaihi salam a lokacin da al'ummar musulmi ta rabu da tarbiyya. To ita tarbiyya da kyawawan halaye, akwai mawaƙi Hafiz Ibrahim ya yi wa'yansu baituka masu hikima, yana cewa: annasu haza hazzuhu malun wa za ilmun wa zaka makarimul akhlaqi, fa iza ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaq. Mutane Allah ya musu baiwa iri uku. Haza hazzuhu malun, wani Allah ya bashi dukiya, wa za ilmun, wani kuma Allah ya bashi ilimi, wa zaka makarimul akhlaq, wani kuma Allah ya bashi kyawawan halaye. Sai ce iza ruzikta khaliqatan mahmudatan, in aka arzuta ka da ɗabi'a mai kyau, faqad istafaka muqassimul arzaq, to mai raba arziki tsakanin bayi yayi maka zabi. Wanda yake da kyawawan halaye shi Allah ya zaɓa a cikin halitta gaba ɗaya. Don haka musulunci duk abin da aka zo da shi, Annabi alaihi salam da abin da Allah ya yabe shi kenan, ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'a wacce take mai girma mai daraja. Kuma wannan ta sake nuna matsayinsa. Sai da Qutb a cikin tafsirinsa fi Zilalul Qur'an ya ce yana da imanin ko mala'ika aka gaya wannan kalmar, ya san Allah ne da kansa ya faɗa masa wannan kirarin, to sai wannan mala'ikan ya ji wani abu a ransa, amma Annabi alaihi bai ji ba, sai tawaru ya ƙara alayhi salatu wassalam. To shi a ɗabi'u an ce ɗan adam yana da siffa biyu, yana da siffa ta fili, yana da siffa wacce take ta ɓoye. Ta fili ita ce ƙira jikinsa, ta ɓoye ita ce halayensa. To idan Allah ya haɗa wa mutum kyau na jiki ya kuma ba shi kyau na hali, to Allah ba zai ƙona shi ba ko a yau. Amma in Allah ya ba mutum mai ƙirƙirar halitta ya zaɓe shi ko masoyi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani mawaƙin nasa yana cewa Muhammadu Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa a'lahu. Annabi alaihi salatu wasallam zaɓaɓɓe, mahaliccinsa, majibincin lamarinsa Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba shi kullal adaya, dukkanin kyauta, wa adnahu wa a'lahu, da maɗaukakiya da wadda sauran jama'a suke iya duk an bashi. Mutane suna iya kyauta da kuɗi, to Annabi alaihi yana kyauta da kuɗi irin wadda mutane ba sa iyawa. Sannan yana kyauta da abin da ba makhluƙin da ya isa. Akwai ran da ya idar da sallah azhar, yana sallama da ya juyo sai ce Abubakarin fil janna, Umaru fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil janna, Az-Zubair ibn al-Awwam fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, Talhat ibn Ubaidillah fil janna. To ba wanda ya isa wannan banda shi alayhi salam. Sannan ya isa kuma ba ma ya faɗa da kansa ba, a irin kyautarsa sai ya ɗau harshen ka ya ba shi kyauta, ya ba shi matsayin da in ka faɗa Allah ne ya faɗa, shi ne kaɗai ke da wannan. Lokacin da ya shiga alaihissalamu bi'iru Aris, ya fito shi kaɗai ba kowa. Dama sau da jarumi ne a lokacin duk sarakunan duniya ba wanda yake yawo sai da matsara da makamai, amma shi sai fita unguwa da shi kaɗai, ba san inda ya tafi ba. Abu Musa al-Ash'ari ran nan ya alola daga gida ya ce yau zan je in bi Annabi alaihi muni tare. Yana zuwa sai aka ce ya fita. Ina yau? Suka ce ba sani ba. Sai fara tambayar mutane, sai a ce nan aka ga ya bi, sai ya bi, nan aka ga ya bi, sai ya bi, har ije bi Iru Aris. Sai tadda shi ya shiga ciki alaihi yana alola. Sai ya leko ya ce ya Rasulullahi, yau a mun izini in zama sarkin ƙofa. Sai Annabi alaihi na maka. To sai koma, sai ya koma daga kudu ƙofar Maka, ko wani dama tana kallon arewa, sai kuma daga ƙofar sai ya shiga daga ciki, sai ya rufe kyaura ya zauna, saboda kai daina ganin Annabi alaihi, yana ganin Annabi alaihi salam koyaushe. Can an jima sai aka girgiza kyaure, sai ce man, sai ce Abubakar, sai ce da shi alari silik, ɗan saurara, yau sarkin ƙofa ne ni, sai na je na sanar. Sai je ya Rasula, Abubakarin filbabi ya sta'zinu, Abubakar yana bakin ƙofa ne neman izini. To anan sai ya masa alfarma, sai ya ba wa harshen iko, ya ba shi alfarma ta harshensa. Duk abin da ya faɗa a lokacin Annabi ne ya faɗa alaihissalam, ba wai ba yanki. Sai ce izallahu wa bashirhu bil janna, ka ce ya zo kuma kai masa alwuci da aljanna, ni na faɗa. Wannan harshen ya samu alheri na har abada. Ana jimawa sai ya sake jin an buga ƙofa, sai ce man, sai ce Umar bin al-Khattabi. Sai ya ce ala rislik, saurara. Sai ya je ce ya Rasulullah, Umar bil babi yasta'zinu. Sai Annabi alaihi ce izallahu wa bashirhu bil janna, yi masa izini kuma kai masa albishir da aljanna, in ka faɗa ni na faɗa. Ya ba wa harshensa alfarma, kyauta ce alaihi salatu wassalam. Ana jimawa sai ji an sake bugawa, ya ce man, sai ce Usman ibn Affan. Sai ce ala rislik. Da ya saurara ya je ce Usman bil babi yasta'zinu. Sai Annabi alaihi ce izallahu wa bashirhu bil janna ma abalwan tusibuhu, kai masa albishir da aljanna kuma ka ce akwai musifa da za ta same shi. Ya kuma je ya faɗa. To wannan ita ce kyauta irin ta Annabi alaihi da ba wanda yake irin ta, shine aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa a'lahu. To sannan bari in fara da a cikin ɗabi'unsa sun ce masu tarihi, kana sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, shine yafi mutane kyauta. Ita dukiya a alaƙa sunanta mai ɗan farewar rai, tana kama zuciya, ba kowa ne yake iya yadda ya fidda abinda Allah ya hore masa ya bayar ba. To sai Annabi alaihi salam ya zama da shi a duk abin da ka sani na abin hannu to yana iya ɗaukansa ya bayar, ba ruwansa alaihi salam. Saboda me? Wanda ya ce da wata zo kuma watan ya zo, ya ce tsage biyu ya tsage, ɗaya ɓangaren je ka kai kaza, ɗaya ɓangaren kai kaza, gace koma inda ka fito. To me dukiya za ta firgita shi? Me za ta dame shi? To saboda haka Annabi alaihi salam ajwadan nas, mafi kyautar mutane. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, a inda yafi kyauta shine a watan Ramadan. Yanda ka san iska ta bazara haka yake kyauta alaihi salam, ya dinga yi kenan. Musamman idan suka yi musaffa da Jibrilu alaihi salam ta Alƙur'ani, to ya dinga kyauta, ya dinga kyauta, ya dinga kyauta, ya dinga kyauta. Mawaƙa har wanda ba sa cikin musulunci irin sa Ashal Maimun Yana da cin abin da yake yabansa da shi. Lokacin da a sha abin Annabi alaihi ya cika ƙasar Larabawa, shi kuma a sha sannaja ake ci da shi, sannajatul Arab. Idan ya yi baitin waƙa zai ya cika ƙasar Laraba gaba ɗaya. Sai ce wannan bawan Allah ya kamata na je na gan shi na rabauta. Sai a sha ya haura kumi ko ya hau taguwa, yana rangaji, yana tafiya, yana rera waƙa, yana ta waƙa: alam tagtamid ainaka lailata armada wa bata kama bata salimu musahada. Sai yake cewa nabiyun yara ma la tarawna wa zikruhu a gara la'amri fil biladi wa anjada. Sai ce zan je in durƙusar da raƙumi na ala babu bin Hashimin, a ƙofar gidan ɗan Hashimu, shine Annabi alaihi salam, wa laysa ada'ul yawmi mani ahu gada. Kyautar da yi maka yau ba za ta hana yi maka gobe ba. Ko zai baka me, in ka zo gobe ba zai ce jiya na baka ba, haka baka zai yi, zai baka yanzu, an jima ya sake baka. Sallallahu alaihi wasallama. Akwai balaraban da izo, Annabi alaihi salamu ya ce ga awaki nan guda 100 je ka. Sai ya karɓa, dan ba shi da ko igiya ba shi da ita, ko ƙaho ba shi da, sai ba shi 100. Da je gida ba shi da turken da zai aje, dai zube sai ya ja kyaure. Yana da zai godiya, sai ce ga wata 100n ɗebi. Da ya je ya kai ya dace, ce ga wata 100n ɗebi, sai kasa dawowa. Da ya tafi garinsu, tun daga bakin gari yake cewa ya ƙaumu aslimu inna Muhammadan yudi a da'a man la yakhaful faqara. Jama'a ta ku musulunta, Annabi Muhammad alaihi salam yana kyautar wanda ba jin tsoron talauci. Lokacin da aka yi yaƙin Hunaini, annabarsa ya samu ganima mai tarin yawa, amma a wannan lokacin sai da ya rabar musu da raƙumi guda 7,000, ya raba su kaf, ko da gashi bai ɗauka ba. Tinkiya da akuya sai da ya raba guda 21,000. Zinare ko daman auna shi ake yi kamar gero, ya dinga bayarwa. Da suka kewaye ce da duk duwatsun Tihama zinare ne zan rabar muku, la tajiduna ni bakilan wala jabanan. Ba za ku same ni matsoraci ba, ba kuma za ku same ni mai karamar rowa ba, ba ma min babban maroci ko mai rowa rowa ba za ku same ni ba. To mutanen wato haka yake kai, saboda kyauta ta Annabi alaihi salamu, to yana yin kai gami. Kyautarsa ta kai alaihi salamu kai gami yake yi. Amma na bar kai gami a mala, don na san dattawa sun san kai gami. To alaihi salamu yana yin kai gami a cikin kyautarsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan siffa ta ɗaya kenan. To a nan akwai inda Annabi alaihi salam ya ce da Allah ya tsalici jannatun na'im, sai ya ce ta yi magana aljanna. Da Allah ya ce da aljanna ta kallimi, yi magana, sai aljanna ta ce Allah ka zuba ni'ima a cikina, wanda duk ka saka shi a cikina Allah ka girmama shi. Sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la yujawiruni fiki bakhilun. Na rantse da buwayata, na rantse da wato girma na, marowaci ba zai makotaka da ni a cikin ki ba. Ma'ana duk marowaci ba zai shiga aljanna ba, don marowaci yana nesa da Allah, yana kusa da wuta. To abin da nake so a nan gurin na ja hankalinmu mu musulmin yau, idan aka ga mutum yana kyauta, a sunansa a gurin zautattun zamani sunansa mahaukaci. Sai aka samu akasi, me ce masa mahaukacin gara wanda yake ɗaure a gidan mahaukata ya fi shi alheri a gurin Allah. Domin siffar da Allah yake so kuma ita yake yi, kuma in baka yi in baka roƙe shi ba ma Allah sai maka azaba, duk abin da kake so baka zai. Kuma ya saka annabinsa alaihi da wannan siffa ya zo da ita, sannan ya rantsuwa ba da zai shiga aljanna muddar marowaci ne shi. To saboda haka mai yin wannan ɗabi'a yana tare da Allah subhanahu wataala, yana tare da Annabi alaihi salam. Wannan ɗabi'ar ake so a rai na mutane a kanta. To amma sai ka ga mutum in yayi sai mutane sai mahaukaci ne. Sannan a irin wannan ɗabi'ar Ake so a raini yara. Idan yaro aka ba shi kyauta ta abun duniya, ko aka je wata unguwa da shi, ko aka wani ba aka ba shi kyauta, ba a bari ya ɓoye. In ya zo da ita sai mahaifa su karɓa su raba uku, sai a ba shi kashi ɗaya a ce je ka kaɓatar, kashi ɗaya kuma raba 'yan uwanka, kashi ɗaya kuma ka adana saboda gaba. To haka ake yi har sai ya taso da ɗabi'a ta yin kyauta. Sannan Annabi alaihi salamu lokacin da ya je Madina, tun yana Quba bai shiga cikin gari ba, sai ya ce ayyuhan nasu afshu salama wa adimu da'ama wasilul arhama wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Ya ku mutane, ku yaɗa aminci, ku yaɗa sallama, ku zo mutanen kirki masu faɗa alherin mutane, masu kyawawan halaye, masu yaɗa sallama. Sannan ku ciyar da abinci. Abinci ku ba a ciyar da shi sai da abin duniya. Ku ciyar da abinci, ku yi taba mutane. Sannan ku sada zumunci, sannan ku yi sallah cikin dare, za ku shiga aljanna ba tare da wahala ba. To wannan a ɗan taƙaice abin da zan ja hankalinmu kenan a kai dangane da wannan ɗabi'a ta kyauta wacce Annabi alaihi salatu wassalam yake da ita, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da shi ya ce mai koyi alaihi salatu wassalam. Sannan sai suka ce Annabi alaihi salamu kana ahsanuhum khalqan wa khuluqan, shine mafi kyawun mutane a wajen ƙira jiki, kuma shine mafi kyawun mutane a wajen hali. Yana da hali mai kyau alaihi salatu wassalam. A wajen halinsa inda ake ƙara jinjinawa shine zamansa da matansa alaihi salam. Mace da ƙashin haƙarƙari aka yi ta, ƙashin haƙarƙarin kuma na sama wanda ya fi kantarewa, amma haka ya haƙura ya zauna da su alaihi salam. Su yi masa wannan ya haɗiye, su yi masa wannan ya haɗiye, su yi masa wannan ya haɗiye, har wata ma takan ce da shi, kace kai annabi ne? Ya ce shi ne, amma ba zai fushi ba. Akwai inda aka ce akwai wadda ta tankaɗe ƙirjin sama sai da ya baya, mahaifiyarta za ta yi magana ya ce wani ai ƙaramin aikin mata ne, ba babban ta ba, ba komai. To shi sa ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku a gurin Allah shine wanda ya fi a gurin iyalinsa, ce ni kuma a gurin iyalina na fi kowa. Ya yi haƙuri da su alaihi salam. Kai da suka sa shi a gaba dai alaihi salamu, sai da ta kai Allah da kansa sai da ya sa baki ya ce kai ku shiga taitayinku. Domin ya ce in sun matsa masa su sani asarabu in ɗallaka kunna an yi baddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minat. Duk aka lissafa masa siffofi wajen guda 10, Allah zai masa musaya. Allah ce in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Allah ce in kuka yi masa haɗe kai, ku sani Allah shine majibincin lamarinsa, sannan Jibrilu na tare da shi, sannan salihul mu'minina shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ma na tare da shi, sannan wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, duk annabawa suna bayansa. To da mata na Annabi alaihi suka ji cewa haƙurinsa ya kai har Allah ya ce yana bayansa, Jibril na bayansa, suna Abubakar yana bayansa, sannan mala'iku ga baki ɗaya, to sannan sai suka risina. To wannan ɗabi'a ce mai kyau wadda ake samun haka. Sannan yana nuna mana cewa su mata ma akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa la'imun. Ba wanda yake girmama su sai mutumin kirki, ba mai wulaƙanta su ya tozalta su sai mutumin kawai. Sannan wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni. An ce ɗa namiji na da rauni a gaban ya mace. Duk wanda zai yi magana matarsa hanta cikinta dinga kaɗawa, jikinta na rawa, to ba mutumin arziki ba ne. Amma wannan mace za ta ja shi a raɓa ta faɗi maganganu ya haƙura, to wannan shine mutumin kirki. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa in ka ga mace tana yanga to mijin ƙwarai ta samu.
Eh, mijin ƙwarai ta samu, wanda ba na ƙwarai ba babbuge ta zai kora, ya tattaka ta kurin, ya keta alfarmata, ya wuce wasa kurin. To wannan ba alamun arziki ba ne. Duk wanda matansa suke rawar jiki in sun ji motsinsa, to ba shi da kirki a gurin Allah, ba mutum ba ne. Amma mutumin kirki shine wanda sai su yi masa abin da suke so, sai ya haƙuri, sai ya ɗora su akan abin da yake shine daidai. To Annabi alaihi salamu haka yake. Sannan wa alyanahum kaffan, ya fi mutane taushin tafi. Tafin hannunsa yana da wato laushi sosai, ya fi atafa. An ce da yawa idan ya zo ya mubaya'a da wani, in ya haɗa hannunsa da wani har kan faɗi isuma, saboda bai taɓa jin irin wannan ba. Sannan wa ade bahum rihan, kuma ya fi mutane ƙanshi. Dai wani turare da ɗan adam zai sa an yi zo gurin Annabi alaihi salam, to ƙanshin Annabi alaihi ya fi wannan. Domin akwai lokacin da ya je gidan Ummu Sulaimin alaihi salatu wasallam, sai kwanta yana bacci kamar a soro. Sai ta fito, sai ta sa abu ta dinga katsar gominsa alaihi, sai farka, sai ce, "Me zaki da wannan?" Sai ta ce, "Duk wani turare wanda ya fi kowane ƙarfi sai wanda muka haɗa shi da gomin ka tukunna." Ba bai ce da ita a'a ba, sai ya ƙyale ta, saboda ya san alheri ne da albarka. Idan ya dawo daga tafiya, in yaro izo a guje riga kowa zuwa gurinsa, in ya ɗora hannunsa a kan yaron, to wannan yaron sai an sami kamar kwana 40 wannan ƙanshin yana nan a jikinsa, alayhi salatu wassalam. Sannan hannun in ya taɓa abu, to wannan abun sai a shekara 40 ana jin hannun. Akwai lokacin da yau Ukashatu ya dafa masa ƙirji haka ya goga. Ukashatu ya samu shekaru sun kai 40, sai ji kamar a lokacin hannun yake jikinsa. Khalid ibn al-Walid shi ma haka. To shi haka Allah ya shi alaihi salam. Akwai lokacin da ya tsaya a Arafat, a Wadi Orana, yana huɗuba ranar Arfa, sai wani balarabe sahabi radiyallahu anhu ya dinga lallaɓowa, ina lallaɓowa lallaɓowa, sai ya zira hannunsa na dama a jikin tsakanin dunduniyar Annabi alaihi mai albarka da takalminsa mai albarka, sai ya sa, sai ya cire. Ya ce shekara 40 hannun bai sace ba, wannan hannun bai huce daga jikin hannunsa ba. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Sannan wa asanahum ishra, ya fi su wato kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan zama. Duk wanda zai zauna da Annabi alaihi salatu wassalamu zai ga kyakkyawan zama. Annabi alaihi salamu dukkanin sahabbansa ridwanullahi alaihim in suka zo wurin zama, wato ba wanda zai ji a ransa Annabi alaihi salam ya fi karkata gurinsa, ya kuma ya fi karkata gurin dan uwansa ya bashi. Annabi alaihi salamu wato dukkaninsu kuma sun san, kowa ya san wane ya fi wane, wane ya fi wane, ya fi wane. In sun zo gurin zama kowa ya san gurin zamansa, amma a mu'amala da yake musu baya karkata gurin wani ya rabu da wani alaihi salam, sai yake daidaita su wajen mu'amala sallama. Sannan abin da zai bayu mutum ya ji kunya, Annabi alaihi salam sai ma zai rufe shi ya kare. An ce akwai ran da ana zaune sai aka ji wari kamar na hutu, to kuma duk da alwala suke zama. Bayan an yi wannan sai aka kawo naman raƙumi aka ci. Da aka gama ci, da lokacin sallah ya yi, sai Annabi alaihi ya ce, "Wanda da ya ci naman raƙumi mu tashi mu sake alola." Sai sa a Malikiya suke cewa wala bi akali lahmi jazurin, alola ba ta warwarewa saboda cin naman tsohon raƙumi. Annabi alaihi ya hikima ne don ya kare wanda ya hutu kar a gane shi a cikin taron sahabbai, tunda kowa ya tashi ya alola ba za a gane wanne ne alolarsa ta karye ba. Shine husnul ishra. Sannan alayhi salamu in yana so ya gaya maka wani abu, to sai ya bi ka ta hanyar hikima waje zai isar maka da saƙon. Akwai lokacin da Zahiru mutum ne na karkara, sai ya taho daga garinsu ya zo Irani gidan Annabi alaihi salam, sai ce Irani. In ya zo gidan Annabi alaihi sai ya sauka, sai ya taho da kayayyaki irin na ƙauye, ya zo da su magarya, su wani iri iri iri, ya taho da su, sai ya zauna.
Ya dinga fita kasuwa yana saide-saidensa, in ya gama ya yan watanni ya samu samansa, sai ya sallama da Annabi alaihi salamu, sai ya koma garinsu. To wannan bawan Allah radiyallahu anhu Zahiru, in ya zo sai Annabi alaihi salam ce Zahiru bai da ya tuna wa nahnu hadiruhu. Zahiru shine karkara mu kuma mu ne birninsa. To ran nan da Annabi alaihi salam yake so ya gaya masa Zahiru kana da matsayi gurin Allah, bai faɗa masa haka ba. Sai Annabi alaihi salamu ya bi shi kasuwa, lokacin yana sabata juyata sabata juyata, ana ta ciniki, yana ta auna abu yana ajiyewa. Can sai Annabi alaihi salam ya taho, sai sadaf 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 ta baya, sai Annabi sai rufe masa ido. To yana rufe masa ido, to saboda ya san hannun, yana jin hannun sai san Annabi ne alaihi salam. Sai Annabi alaihi salam ce wa zai sai bawa, wa zai sai bawa? Sai ya ce wannan bawan ai kasgaro, ba shi da kasuwa ko ba shi da tsada. Sai Annabi alaihi ce bal anta inda Allahi galin, a gurin Allah mai daraja ne kai, kana da tsada. Daman wannan saƙon yake so ya gaya masa, sai ya bi ta hanyar hikima sai ya ɗora shi a kai alaihi salatu wassalam. Sannan ashadduhum lillahi khashya, ashadduhum lillahi khashya, ya fi mutane tsananin tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da tsananin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, baya keta alfarmar Allah subhanahu wa ta'ala domin ya san Allah. Ya fi kowa jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai lokacin da aka yi yaƙin Badar, da ya zo ya jera sojoji alaihi salatu wassalam, da ya ɗora sojoji alaihi salatu wassalam a kan to ya ɗora sojoji alaihi salatu wassalamu a kan layi, ya ɗora sojoji alaihi salatu wassalamu a kan sahu, ya daidaita su. To sai aka samu Sawadi ɗan Amr ya ɗan zobe ya yi gaba, sai Annabi alaihi ya sa sanda sai ya danna cikinsa sai ce koma baya. Sai Sawadi ya ce ya Rasulullahi na ji zafi. Sai maza ya miƙa masa sanda ya ce in gwara ma, saboda gobe kiyama akwai kisasi. To ne tsoron Allah. Bai ce ni ne manzon Allah alaihi ni kaɗai ne zan iya tunkara Allah a filin alkiyama ne masa magana saurara ba, bai dubi wannan ba sai ce rama. Sai da Sawadi ya ce aka yi aka yi, sai ce aiko sai ya rama din. Aka zo ya karɓi sanda, sai Annabi ba shi wurin. Da ya zo maimakon ya rama sai ku yi rumbaci Annabi, sai dinga sumbatar cikin Annabi alaihi mai albarma. Sai ce me yasa kai haka? Sai ce ai yaƙi za a yi, so nake in zan yi shahada jikina ya taɓa jikinka ne shahada, na san shahada ta za ta fito, za ta samu daraja mai ƙarin yawa. To akwai ranar da wata baiwa tana na Ummu Salama radiyallahu anha ya yi mata magana, sai ta yi masa wata amsawa haka ba irin yadda ya kamata ta yi wa mai daraja ba. Sai ce mata ni kike ansawa haka? Akwai asuwaki a hannunsa. Sai ce ba don tsoron kisasi gobe alkiyama ba da sai in kwaɗa miki asuwakin nan, amma bai kwaɗa mata ba. Yana koya mana haka ake jin tsoron Allah subhanahu ta'ala. Amma mutum ya sakandanta ya ga Allah ba komai, ko a yi wa mutum abu ya ce bari mun, ko ya ba karɓi kuɗin mutum ya ce gobe kiyama ka karɓa gaban Allah. Yanzu mutanen mu tsagarsu ta kai suna iya wannan. Ko kwanan nan akwai wanda ya rasu, ana bin sa kuɗi, ya ce da mai bin sa kuɗin, in dai in shawara zan baka ka bar mana ma ka karɓa gaban Allah. Ya ce haka kace? Ya ce yi. Yanzu ya mutu, a yanzu ya ga abin da ya shuka. To Annabi alaihi ya fi kowa jin tsoron Allah. Sannan daga cikin siffarsa alaihi salam, la ya gadabu li nafsihi, baya fushi dan kansa. Duk wanda ya taba shi alaihi ba zai fushi ba, ko me ka masa ba zai fushi ba, alaihi salam zai haɗiye. Amma wala yantaqimulha, kuma baya ɗaukan fansa saboda kansa. Sai dai duk wanda ya taba Allah to ran nan ba sani ba sabo, kowaye mutum sai maganinsa alaihi salam. Amma in shi ne shi kadai aka masa to ba zai mai da martani ba. Da ya sha zuwa akwai wanda ya zo yake cewa da shi ba ni dukiyar Ubangiji, sai ya faɗi sunan mahaifinsa, ce dan ba tasa bace. Sai ya ce masa almalu malullahi wa ana abduhu.
Dukiya ta Allah ce, ni bawansa ne, amma ka sani balaraban ƙauye za a saka mun. Sai ce ba za a saka maka ba. Ce saboda me? Sai ce ba ka rama sharri da sharri. Sai ce haka ne. Kuma da ya aka zo da abin sai ya bashi, ya kuma bashi, ya bashi, ya bashi, ya bashi, bai lura da bakar magana da ya faɗa ba. Akwai wanda ya zo ya faɗi bakar magana, sabai suka fusata za su mamake shi, sai annabi sai hana. Da ya kiransa daga shi sai shi a cikin tsoro, sai ya kawo abun duniya ya bashi, ya ko ba, sai ce yanzu na gamsu, na kyauta maka. Sai ce ka kyauta, Allah saka maka da alheri, ya saka wa zumunci. Sai ce wannan kalmar da ka faɗa yanzu a gabana, in ka zo gaban sahabbai za ka iya faɗa, don da ka faɗi magana ta ɓata musu. Sai ce zan iya. Sai suka fito waje. Sai ce wannan ya zo ya faɗi baƙaƙen maganganu, amma na yi masa alheri kuma ya ji daɗi ya gode. Sai ce bawan Allah, ko za ka iya faɗa? Sai ce ya zan faɗa. Ya bi annabi alaihi sai ce Allah saka masa da alheri, Allah saka masa da zumunci da yi. To sai ya tafi. Sai ce na yi haka ne saboda da na bakku kun kashe shi wuta za shi lokacin ne ga magana, amma yanzu an jawo shi. Sai yake cewa raƙumi ne ya ɓata ya zautu. Idan ya zautu, idan ka bar mutane wajen kamo shi, to sai su sa shi ya sake dawa. Amma kai da ka san raƙumin, to sai ka bi a hankali a hankali kana hilatarsa har sai ka da shi kan hanya. Ce da haka ne na da shi kan hanya, amma da na baku sai ku baza mashi ya tafi ije ya halaka. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana fushi idan aka taɓa alfarma Allah, amma ba abin da yake iya tsawa gabansa lokacin da ya fushi akan wannan, sai ya taimaki gaskiya. Shi yasa za mu ga lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, a wannan sulhu an yi yarjejeniya za a aje yaƙi shekara 10. Duk ƙabilar Laraba take so ta shiga ƙarƙashin tutar Annabi alaihi salamu ta shiga, Quraishi ba za ta yaƙe su ba shekara 10. Duk ƙabilar Laraba take so za ta shiga ƙarƙashin tutar Quraishu, Annabi alaihi salam ba zai yaƙe su ba shekara 10. Saboda haka aka yi wannan yarjejeniya, sai Bani Khuza'a suka shiga ƙarƙashin tutar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan mutan Makka kurin cikin dare asuba ta kusa, matasa 'yan hayaki suka fada Bani Khuza'a a dawaki da takubba, suka dinga sharɓe su suna sallar asuba, suka sassare musu wuya. Annabi yana zaune a masallaci sai Salimu ibn Amr al-Khuzai sai shigo masallaci daga garinsu, yana tafiya yana waƙa, yana rera waƙa: ya rabbi inni nashidu Muhammadan hilfa abina wa abihil atlada, inna quraishan akhlafu kal mau'ida wa naqadu misaqaka kal mu'akkada, fansur hadaka Allahu nasaran ayyada, wadu ibadallahi ya'tu madada, fi failakin kal bahari yajri musbida. Yana faɗa sai fuska Annabi alaihi ta canja, sai ce da shi nusirta, an taimake ka, an gama. Bai ƙara kalma ba, an gama. Wannan ce ta sa izo ya cinye maka gaba ɗaya. To haka yake, an taɓa alfarma to Annabi alaihi baya saurarawa, sai ya taimaki gaskiya tukunna. Sannan Annabi alaihi salam kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa gabaki ɗaya Qur'ani ne. Inda Qur'ani ya ce a yi nan yake, in ya ce ba za a yi ba to ba za a yi ba. To haka ɗabi'unsa suke alaihi salatu wassalam. Mun san yadda Alƙur'ani yake, yana koya mana tausayi, yana koya mana adalci, yana koya mana kyakkyawan hali, yana koya mana kyauta, yana koya mana sanin ƙimar mutane, ga sunan dai iri-iri. Sannan wa kana aksaran nasi tawadu'an, ya fi mafi yawan, ya fi mutane tawaru, ƙasƙantar da kai. Yana da daraja kuma ya san darajar, domin ya Allah ya tara masa annabawa alaihi salatu su gabaki ɗaya a Baitul Maqdis ya musu sallah. Sannan an hau da shi sama har Sidratul Muntaha, ya je inda wani mala'ika muƙarrabi bai je ba, wani annabi mursali bai je ba, amma ya san da wannan, amma baya jin kansa alaihi salam. Tawaru ne da shi, baya wato jin kai, baya ganin shi wani ne, ba wata ɗagawa. Ya ƙadi hajata ahlihi, yana biyan buƙatar iyalinsa. In ya shigo gida alayhi salatu wassalamu sai ya zauna a cikin iyalan.
Idan suna wanke-wanke alaihi sai karɓa ya taya su. In ana yanka nama sai karɓa ya taya su. Lokacin da Nana Safiya ya taho da ita radiyallahu anha daga Khaibar, da za ta haura kumi, Annabi alaihi sai ya durƙusa ta taka cinyarsa mai albarka ta haura kumin yana durƙushe saboda gajera ce radiyallahu anha. Sannan kayanta na tufafi Annabi alaihi a kafaɗarsa rataya tun daga Khaibar har zuwa Madina, shi ke ɗauke da su. Sannan in ya je kasuwa in ya sayo kaya baya bari wani ya ɗauka, shi ke ɗauko kayansa da kansa ya kawo kayansa gida. Akwai ranar da alaihi salamu ya tafi kasuwa, sai ya ga wata baiwa tana ta kuka, sai ce mata me ya faru? Sai ta ce kuɗin da aka aike ni ya zube. Kuɗin da zai shiga kasuwa ya sayayya, alaihi sai ya fasa, sai ya bata, ya ce gashi nan. Sai ya shiga harkokinsa cikin kasuwa. Da ya fito sai ya ganta wata bace, ya baki tafi ba? Ta ce ai banda kuɗi, kuma daman kafin na ganka ka bani kuɗin na daɗe, in na koma sai sun doke ni domin na daɗe ban dawo ba. Shine na dakata an kada ni roƙe ka ko za ka raka ni gida ka nema mun alfarma karsu da ke ni. Sai ce mu je. Sai tafi ya kai ta har gida, ya yi sallama, ya ce assalamu alaikum. Da suka ji murya Annabi ce alaihi salam, sai suka maƙe murya suka ansa a cikin a ɓoye. Sai ya sake sallama alaihi salamu ta biyu, sai suka sake maƙe murya suka ansa ba zai ji ba alaihi salam. To da ya ta uku sai suka sallama suka ansa yanda ya ji, sun tabbatar an yi ta uku wasu ansa ba zai dawo. Abin da ya sa ba suka ansa a ɓoye ta farko, saboda Allah zai zuba gidan albarka daga wannan rana har tashin alkiyama. Sai suka samu wannan albarka da bai ji ba, sai sake yin ta biyu, nan ma suka samu albarka. To da ta uku dan kai ya juya sai suka amsa. Sai ce na zo in nemi alfarma ne wannan baiwar a ƙyale ta, ko da ta laifi ina neman mata alfarma a yafe mata. Suka ce su ya an gama. To wannan shine tawaru'u irin na Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai lokacin da Adiyu dan Hatamu Da'i ya zo Madina. Shi kuma Adiyu musulmi sun kai farmaki nahiyarsu, sai Adiyu ya gudu, kuma shine shugaban kabilarsa, sai ya gudu. Sai aka kamo yar uwarsa kanwarsa, yar Hatamu Da'i. Shi kuma Hatamu Da'i yana daga cikin wanda suka yi fice a tarihin duniya wajen kyauta, amma mutum ne a jahiliya aka yi shi kuma ya rasu. Shikenan sai aka kamo yar uwar Adiyu aka zo da ita Madina cikin ribatattu. Da aka zo sai ta ce da Annabi alaihi salamu, ni fa yar Hatamu Da'i ce. Sai Annabi alaihi ya ce shine mutumin da na yi buri in taɓa gani mai musafaha da shi saboda kyauta. Sai aka sa ta cikin kewaye cikin bayi. Ta ce sai ta ji wani bawan Allah ya zo ya ce da ke yar gidan Adi, ki roƙe shi ya yafe miki, ya yanta ki. In Annabi alaihi salamu zai tafi masallaci ya biyo ta wannan kewayen, sai ta ce ni ce yar gidan Hatamu Da'i, ka taimaka ka taimake ni ka yanta ni. Sai Annabi alaihi sai kalli gurin sai kau da kai ya wuce. In duk sallah biyar ɗin ne to sai ta faɗa. Da ta ga bai ce kuma sai ta daina. Ta ce sai wannan mutum ya sake ca kake fasa, ci gaba. Sai ta ci gaba. Rannan sai ya ce mata za ki koma gida, sai yanta ta. Aka ƙyale ta, aka yi mata hanyar za ta je gida ba tare da wani yari ba ce ta ba. To shikenan da ta je sai ta samu ɗan uwa, ta ce ka ji kunya, ka gudu ka bar mu, kuma an kama ni, amma saboda babana mai kyauta ne ka ga wannan jagoran ya ƙyale ni. Sai ce ina baka shawara, wannan bawan Allah duk inda ake gawurta a duniya ya gawurta. Idan basarake ne ka jingina da shi to ka wuce zilla a rayuwarka, in kuma annabi ne ka rabauta, ka daure ka je. Saboda haka Adiyu yana jin haka shi ma sai ya ɗaura ɗamara, sai taho Madina ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai tadda Annabi alaihi salam a masallaci. Aka ce ga Adiyu dan Hatamu Da'i. Sai Annabi alaihi salam, wanda na so a ce na taɓa haɗuwa da mahaifinsa mun yi musafaha hannu da hannu saboda kyautarsa. Da ya gama sai suka tafi gida. Yana tafiya sai ya ce bai taɓa ganin mutum irin Annabi alaihi salam, ƙaramin yaro sai ya tsaye da shi, sai masa tambaya sai ya amsa masa.
Sai gaba tsohuwa ta tsaye da shi, sai ta gaiga masa makatu da maganganu, sai ya saurara, in an gama sai ya gaba. Suna tafiya da Adiyu, ya ce da suka je tsakar gida na Annabi alaihi, sai ga ya kwance mayafinsa mai albarka, sai shimfiɗa a ƙasa, ya ce zauna. Ya ce a kai na zauna, shi kuma ya zauna a ƙasa alaihi salatu wassalam. To wannan yana daga cikin tawaru'u na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan yana tausasa sasanninsa ga raunana. Duk wanda ya ga mai rauni ne to yana taimakonsa. Don haka alaihi salamu in ana tafiya shi a ƙarshe yake, na baya ne, baya tafiya a gaba a mazauninsa na shugaba, shi yake zama a baya, saboda wanda larura za ta same shi ko ta abin hawansa ko shi a kansa, tafiyar ba za ta yi ba. To in Annabi alaihi yana gaba ba za a san wannan larura ta same shi ba, sai Annabi alaihi ya zauna a baya. Idan an zo ya riske shi sai ya duba mecece matsalarsa, sai a warware masa, kuma a bi shi a hankali a hankali har a je inda za a. To akwai ranar da ana tafiya sai ya je tadda Jabiru ibn Abdullahi ibn Amr ibn Haram, sai tadda shi ya kasa tafiya. Sai ce Jabiru yaya? Sai ce ai raƙumin ne ba lafiya, ba zai iya tafiya ba. Sai Annabi alaihi ya ce to durƙusar da raƙumin. Sai durƙusar da shi, sai ce mai tashe shi. Da ya tashe shi sai Annabi alaihi ya sa kafarsa mai albarka, sai duba daidai gwiwar raƙumin sai ya buge ta da kafarsa mai albarka alaihi salam. Sai ce hau, durƙusar da shi ka hau. Da ya durƙusar da shi ya hau, sai ya fi duk sauran raƙuman lafiya da sauri. To ya ce a ranar Annabi suna bin sa a hankali, raƙumin ya tashi ya lafiya. A ce amma saboda wannan larura ta same ni aka warware min, sai Annabi alaihi salam ya dinga cewa Allah maghfir li Jabir, Allah ke ga Jabir gafara. Ya ce sai da Annabi alaihi salam ya nema man gafara a wannan tafiya su 21. To haka ɗabi'arsa take alaihi salam wajen rarrauna yana taimakon. Sai ce kuma Jabir sayar min da raƙumin, sai ya sayar masa. Sai ce amma da sharaɗin cinikin in na sayar maka zan ci gaba da hawa har sai an je gida. Sai ce na yadda. Da aka je gida da safiya ta sai Annabi alaihi salam ya ce to Bilal a bashi kuɗin raƙumin. Aka bashi, ya ce kuma ana ninka masa. Da ya ninka masa sai ce kuma na bar maka raƙumin. Sai ba shi gaba ɗaya saboda rauninsa. Mahaifinsa ya yi shahada a Uhudu, ya bar masa ‘yan uwa mata, yana da cikin rauni, don haka sai taimake shi alaihi salamu da wannan. Sannan wa kana min ashaddin nasi haya, shine mafi tsananin kunya a cikin mutane. Annabi alaihi salamu kunyarsa ta fi ta amaryar da wacce ba a yi buɗar kai ba, amaryar da wacce ba a yi buɗar kai ba, Annabi alaihi ya fi ta kunya, wadda ba ta iya daga kai, ba ta iya kaza, ba ta iya kaza, ba ta iya kaza. To da amarya ake kwatanta shi, amma kunyarsa ta fi ta amarya. Ita kuma kunya abin da yasa ake santa, ɗabi'a ce mai kyau. Mai kunya baya son Allah ya gan shi inda ya hana. Mai kunya baya son Allah ya rasa shi inda ya ce yana son ganinsa, shine amfaninta na farko. Sannan mai kunya baya son abin da zai a ce da shi a sha, ko daga ina kuwa. Ba ma ya so a ji labari wani mutum wanda yake da kima a gurinsa a ji an ce ai wane ne bai kyauta ba. To ita ɗabi'a ita alherinta kenan. Sannan mai kunya shine idan ya karɓi rance yake biya, amma mara kunya in ya karɓi rance sai cinye ke magadas ba zai bayar ba. Sannan mai kunya shine idan ya bako yakan tsare shi, ya sauke shi, yi masa sha tara ta arziki. Amma mara kunya in ya bako ba ruwansa da shi, ba zai masa abin da ya kamata yi masa ba. To ɗabi'un da kunya take da su suna da yawa. Saboda haka Annabi alaihi yana da ita, kuma al'ummar musulmi ita wannan kunyar ake so. Don haka kuma alaihi salam ya fi son mace ta zama mai kunya. Lokacin da ya zo zai yi mubaya'a da mata, akwai 'yar gidan Utuba da ta zo aka ce za a yi mubaya'a, sai ta ɗauka da hannu ake irin yadda ake ta maza. Ana fitowa Annabi ya fito alsa, sai ku ta ɗora hannunta aka ta rufe. Sai Annabi sai ce wace ce wannan? Aka ce amma ko ta burge ni. Sai na Aisha ta ce kwantar da hankalinki, baya mubaya'a da mata hannu da hannu, da baki ake. In ya faɗa miki sharaɗi kika ce kin yarda, shi kenan mubaya'a ta cika. To saboda haka a yanzu muna jan hankalin mata akan kunya.
A zamana an siffanta da wannan siffar, kuma wannan kunyar idan akwai ta, to zina ba za ta shiga cikin al'umma ba, alfasha ba za ta shiga cikin al'umma ba, lalacewa ba za ta shiga cikin al'umma ba. In ka ba mutane amana ta aikin gwamnati ko ta wace sana'a, ba za su ci amana ba, domin suna da kunyar a ga cewa ba su kyauta ba. Sannan mace a gidan mijinta ba za ta iya keta alfarman miji ba, domin lokacin da muka san mata suna da kunya, ana koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu. Ni na san lokacin da iyayenmu idan an zo ana biki a brigade gwagwarwa, ba sa shiga kiyakiya, duk a ƙasa suke tafiya. Su je ga dare irin na da, a je a gama kuma su dawo a ƙasa. Amma meye dalili? Saboda ba za su shiga kiyakiya da maza ba. Kiyakiya da maza ba za su iya ba. To wannan na ɗaya kenan. Sannan kunya a lokacin ba sa faɗar sunan mai gida. Sannan mahaifiyar mai gida uwarsu ce, iyata suke ce mata. Babu ranar da za su zo gabanta su zagi ɗanta kamar yadda na yanzu suke. Na yanzu sai sun ga mahaifiyar miji sai su lelayo a shar mai maiƙo sai su loƙa masa don a ɓata mata rai. Wannan an aje wannan kunyar. Sannan wannan kunyar 'ya'yan da suka haifa kunyarsu suke ji, ba ɗa na ɗaya ba, da na biyu da na uku duk kunyarsu ake ji. Matar ɗa kunyarta ake ji, ɗan fari na ɗan fari shi ma kunyarsa ake ji. Saboda haka kara take da yawa. Idan an zo ɗan uwa ko ta wani ɓangare in ya ga ɗanka yi masa faɗa, to ba za ka yi masa fidda ƙoƙon usuli ka ce baka yadda ba, sai ka haƙura, sai ka kau da kai ko da baka ji daɗi ba, domin ka san ɗa na kowa ne. To in an yi wannan shi sa tarbiyya ta tabbata. Amma da aka daina kunya, idan an zo tsakanin amini da amini, tun suna yara suka taso, sun yi gida ga gida ga gida, wannan ya sai fili da ya je nuna masa ya ce to ai tun da ka sai fege a nan nima sai na siya. Ya siya, suka yi gida iri ɗaya. Ai da suka komo suka zauna, sai da matan suka sa suka ɓata. Da suka zauna, ɗaya ɗansa ba daidai ba, sai ya masa faɗa, sai matar ta zuga shi. Daga nan wanda tun suna ƙuruciya suke, sai da suka ɓata suka daina magana. To wannan abubuwan yanzu su suka cuce mu, muka samu kanmu a irin halin da muke ciki. Kuma da yawa idan mace ba ta fiye kunya ba, to sai ta zama kara da kiyashi, sai ta zama ruwan dafa kai, sai mutum ya dinga jin tsoron aurenta, in ya aure ta ya za a ƙare da ita. Amma idan akwai kunya, abubuwa irin waɗannan duk da suka tauke mana yanzu ba za su samu ba. Saboda haka kunya tana daga cikin ɗabi'a mai kyau wacce take taimaka jin tsoron Allah, take taimaka wajen cika alkawari, take taimaka wajen riƙon amana, take taimaka wajen kara, take taimaka wajen zaman aure. Sannan Annabi alaihi salamu a cikin tsarinsa na kunya, wa ma awada aman qad, bai taɓa aibata abinci ba ko sau ɗaya. Ya ga wani abinci ya kushe shi, Annabi sai bai taɓa yi ba. In ishtahahu akalahu wa illa tarakahu. In yana sha'awa sai ya ci, in ba sha'awa sai ya ci alhamdulillah. Amma ya ga samu ba cin irin wannan abinci me za a yi da shi, Annabi alaihi bai taɓa yi ba, saboda kunya da kuma gode wa Allah akan kyautar da yi. Sannan wala ya akulu muttaki'an, Annabi alaihi baya cin abinci yana kishin gide, irin kishin gida ta isa. In zai ci abinci a kishin gida, ɗauko abinci ana ci. Wala ala hawan, haka kuma akan tebur, a sa abinci akan tebur ya hau kan kujera ya zauna, Annabi alaihi bai taɓa yi ba. In zai ci abinci a ƙasa yake zama, dandagariyar ƙasa, a kawo abincin ya saka ya ci. Kuma zaman da yake wani irin zama yake na musamman, wanda zai zauna a kan mazaunansa masu albarka, ya fidda kafarsa ta dama da ta hagu, ya fidda da su baya, sai ya zauna. Sai mutum ya tashi sambal, ba zai zama ya sha gyaɗa ba balle abinci ta ɗoruwa. To in ya ci ya gama shi kenan. Ya ce ai ni bawa ne, ba mai sarauta ba ne, ba kuma kowa ba ne, da haka in zan ci abinci irin na makaskanta wanda ba kowa ba, haka nake zama na ci abinci. Wata rana wata mace a Madina an ce ta yi fice wajen ƙarancin kunya, ba wanda ba ta taɓawa. Sai ta zo ta da Annabi alaihi yana cin abinci, sai ta ce zan ci abincin Ta gaya annabi hakansa, sai ce gashi na, sai ta ce annabakinka. Sai annabi ya fito da shi sai ya bata. Ai daga lokacin da ta haɗiye, to duk Madina ko ba mai kunyarta ba, ta samu maganin da ba shi da iyaka kuma sai ya bata alaihi. Sannan yuhibbul halwa, annabi alaihi yana son abu mai zaki, wal asala, yana son zuma. Annabi yana son abu mai zaki, don haka duk ruwan da zai sha mafi yawa sai ya ƙara masa zuma a ciki, ko kuma a samu nabis a jiƙa wannan, a jiƙa dabino ya jiƙu zaƙi sai a tace, ko a jiƙa inabi zabib ya jiƙu zaƙi a tace sai ya sha. Yana son haka, ko masu ilimi sun ce yana maganin ciwon hanta. Mai shan irin wannan ba kasafai ke kamuwa da ciwon hanta ba. Sannan zuma ita ma haka, da safe yakan sha zuma alaihi salam, amma a ruwa yake zubawa. In ya zuba ruwan a ruwa sai ya sa ɗan yatsansa dogon alaihi salam albarka, sai ya juya so huɗu ta hagu, sai kuma ya juya so uku ta dama. Amma shi yana yi ta gama haɗuwa. In ya wannan da yake shi alfarma ce da shi alaihi salam, to sai ya ɗauka sai ya sha. Sannan wai waje wadda ba, wato kabewa irin ta cikin miyar taushe tana burge shi. Annabi alaihi salam in ya zo sai ga ya sa hannu ana cin abinci yana ɗauke duk inda kabewa take sai ya ɗauka ya cinye. Shine Anas radiyallahu anhu ya ce tun da ya ga wannan sai ya je yana son kabewa a cikin taushe. To sai malamai suka ce ya aka yi annabi alaihi salam yake sa hannunsa ko ina, ya duba can ya ɗauke, duba can ya ɗauke, ya aka yi haka? Bayan annabi alaihi salam ya hana mutum zai ci abinci ya dinga sa hannu gaban waɗansu yana ci, amma gashi Anas ya ce haka ga yayi. Sai malamai suka ce abin da isa ya yi haka alaihi salam so yake koya mana abu biyu. Na ɗaya, abincin nasa ne dan shi aka shirya, don haka duk abin da ya sa hannunsa can kwanan ya ɗauka a can ya sa a can bai yi laifi ba. Amma in kai aka gayyato ka za ka ci abinci da mai abinci ba za ka yi haka ba, shi abincin nasa ne. Na biyu kuma mutum mai albarka ana so ana cin abinci ya dinga taɓa can yana taɓa can don albarka ta taɓa. To annabi alaihi babu wanda yake da ɗar ko anya a cikin albarkarsa alaihi salam, shi isa yayi wannan alaihi salam. Sannan annabi alaihi salamu ana samun wata guda ko a samu wata biyu ba a kunna wuta a gidansa ba, ba hura wuta a gidansa ba. Sai dai a wato a hura wuta don yin abinci. Sai a kwana 60 Nana Aisha radiyallahu ta ce jinjirin wata sai mu ga uku, amma ba a taɓa yin ɗora a tukunya a gidan annabi alaihi salamu ba, sai dai ya sa a hura wutar hayaƙi ya tashi don a bakatar da sahabbai, sai su ɗauka an yi abinci a gidan, sai ya haƙura. Yana ta nuna musu cewa shi fa duniya ba ita izo nema ba. Sannan annabi alaihi yana cin kyauta, hadiya. In aka ba shi hadiya yana karɓa ya ci, amma baya cin sadaka. Lokacin da Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya zo ya ji annabi alaihi yana Madina, an san Salmanu kafin ya musulunta da annabi alaihi salam ya haura shekara 100 a duniya, yana daga cikin masu shekaru a mutane. To yana garinsu shi Salmanu, wuta ake bautawa, gidansu sun yi fice wajen bautar wuta, su ne manya-manyan masu bautar wuta. To ba ta mutuwa. Sannan sai mahaifinsa ya aike shi unguwa, sai ya ga wani nasara mai addinin nasara yana yi, sai ya tsaya ya kalle shi, ya saurare shi, yi masa tambayoyi. Sai ce to wannan na ga alama shi ne gaskiya, amma waccan abin da muke kai ba gaskiya ba ne. Da ya dawo sai ya gaya mahaifinsa ya ce na ga fa addinin gaskiya. Mahaifinsa ya ce me za ka ce, wutar za ka yi wa tawaye ka yi radda? Sai aka sa Salmanu aka ɗaure shi. Salmanu sai da ya sami wani ya ce Allah ka je ka gaya wa mutumin nan in zai bar garin ya sanar da ni, zan san yadda zan balle in bi shi. Da wannan bawan Allah zai tafi, sai Salmanu ya balle sai ya bi shi. Ya je ya zauna yana koyon addinin Nasara, yana binsa, yana binsa, yana binsa, yana binsa. Ran nan sai mutuwa ta zo.
Sai ce masa, na ga alama ba za ka tashi ba, ni fa gaskiya nake nema, gurin wa za ka ce na je? Sai ya ce tashi ka je gari kaza, za ka samu wanda za ka koyi wannan a gurinsa. Da wannan ya mutu, sai Salmanu radiyallahu ya tafi can. Da ya je ya zauna gurin wannan mutum, shi ma ajalinsa ya zo. Sai Salmanu ya ce ni fa gaskiya nake nema, in ka mutu gurin wa za ni? Sai ce masa je ka gurin wane. Shi ma ya tafi, ya je ya zauna da shekara da shekaru, shi ma ajalinsa ya zo. Ya ce in ka mutu gurin waza ne, gaskiya nake nema. Sai ce to daga kaina a wannan tsarin addinin Nasara ba wanda yake kan gaskiya, sai dai ka tafi Madina, gari mai tarin dabino, akwai annabi na ƙarshen zamani zai bayyana a garin. In ka je sai ka musulunta nasa, shine za ka samu abin da kake so. Amma daga cikin siffarsa baya cin sadaka, amma yana cin kyauta. Sannan kuma a bayansa a kafaɗarsa akwai tambari na annabta. Shikenan Salmanu da ya ji haka, da wannan mutum ya mutu, sai tattara dabbobinsa garke-garke, sai ce waye za shi ya saribu, ga dabbobi na kaf na bashi, muƙabalin ya kai na Madina kawai. Da suka karɓa dabbobin, ana zuwa Wadil Ƙura, sai suka sai da Salmanu a bawa, suka karɓa dabbobin. Salmanu sai ya samu kansa a bauta, yana bawa, yana bawa, yana bawa. Ran nan sai wani Bayahudan Madina ya je garin, sai bawa, sai Salmanu sai taho da shi. Yana zuwa Madina sai ce wannan shine garin. Yana Salmanu yana aiki, yana aiki, ran nan yana kan itaciyar dabino yana aiki. Sai ji waɗansu mutane biyu suna tafiya suna cewa ai annabi ne ya baro maka, gashi nan ya zo yana Quba, bai shiga gari ba ma. Sai Salmanu ya sako da sauri ce me za ku ce? Sai ubangida ya zabga masa mari ya ce kana bawa, ina ruwanka da zancen annabta? Sai Salmanu ya haƙura sai ya zauna. Da ya gama, ubangidan ya sallame shi, sai ya raɓaka ya samu dabino sanayya, sai ya tafi da ita Quba. Da ya je sai ya tadda Annabi alaihi salam da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sai ce na ji labarin matafiya ne ko baki ko gari ba ku shiga ba, shine sai na kawo maka wannan dabinan sadaka. Sai ga Annabi alaihi ya sauri ya janye hannunsa, sai ce sai Abubakar sai dai kai ka ci. Salmani sai da yana munna ya ce to fa ta fito, na ga alama ɗaya. Da aka kwana biyu sai sake ɗiban dabino sai je na sai yanzu ba kun shiga gari ba, gashi wannan hadiya na kawo maka. Sai ji Annabi alaihi ce bismillah, sai ya ɗauka ya sa a baki ci. Salmani ya ce to ta biyu ta zo, saura ta uku mai wuyar gani, tunda shi a kafaɗa take a baya. To aka zo Madina ran nan ana janaza, Annabi alaihi ya je Baqi'ul Garqadi. Sai Salmani ya zo yana kewayawa, yana kewayawa, ya rasa yadda zai. Sai Annabi alaihi ya kalle sai ce kana so ka gani ne? Sai ya buɗe masa sai ya gani. To anan sai ya musulunta. To fa iyayen gidan suka ce ko da wa Allah haɗa su ba da Salmanu ba. To sai suka ce in ka ga Salmanu ya kubuta, sai an dasa musu dabino a shekara ɗaya ya girma ya ‘ya'ya an ɗiba. Sai Annabi sai ta mu je. Wata shekara e wannan muka je har gurin, aka je Annaba sai dasa dabinan kaf ya dashe gonar. Shekara na zagayowa kuma aka hau ana ta saukar dabino yayi. To da aka bayan za a duba da Salmani ya kubuta. To shine ma'anar ya akulul hadiyyata wala akulul sadaqa, ba cin sadaka. Sannan wa kana yaksifun na'ala, yana gyara takalminsa da kansa. In takalminsa ya tsinke alayhi salamu sai ya gyara hancinsa ya komai. Sannan wayar fa'us sauba, yar qa'us sauba, tufafinsa yana ɗinke shi da kansa. In ma maho ne yana yin maho a jikin tufafinsa kuma da kansa. Sannan wayar udal marida, yana zuwa ya duba mara lafiya. In wani ba shi lafiya sai je har gida ya duba shi. Akwai ranar da wani yaro ƙarami yana zuwa gidan Annabi alaihi ɗan Yahudawa ne, yana zuwa ya ziyarci Annabi alaihi salamu ya nemi masa hidima. Sai aka ce yaron ba shi da lafiya. Sai Annabi alaihi ya tafi har gidan. Mahaifin ya yi mamaki, Annabi alaihi ya tafi saboda wannan yaron. Sai ya duba shi, da ya duba shi sai ce da shi ka musulunta ma. Shi kansa uban sai ce adi Abul Qasim.
Da yana jin tsoron, sai ce ka bi shi. To yaron sai musulunta, sai ce na gode Allah da ya kuɓutar da shi. Sannan wai jibu man da ahu min ganiyin aw faqirin, yana amsa gayyata wanda da ya gayyace shi, ko mai abin hannu ko mara shi, annabi baya bambantawa, duk wanda ya gayyace shi wani hasafinsa to zai je. Sannan kana fi rashihu min udumin hashuhu lifun, shimfiɗarsa da yake kwana alaihi salam wato ta fata ce, cushen na zarbar dabino ne, ganyen dabino shi aka cusa aka cusa, ita ce shimfiɗarsa alaihi salatu wassalam. Kuma tsawonta kamu 2 ne da rabi, faɗinta kamu 1 da rabi, ita ce shimfiɗar da yake kwana har bayan ya je Tabuka ya dawo alaihi, ya ci ko'ina a faɗin duniya lokacin babu wanda ba shakkarsa yake ji ba, amma iya shimfiɗarsa kenan. In ya kwanta ya tashi da safe sai a ga alamunta a haƙarƙarinsa duk ta fito alaihi salatu wassalam. Sannan suka ce kana mutaqallilan min amta'atid duniya kulliha, yana karanta wa kansa jin daɗin rayuwar duniya, baya sake da, bai sake da ita ba. Shi yasa ranar da Hassan al-Hassanu radiyallahu anhu da Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu da Sayyidina Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu suka je gidan Salma, baiwa ce ta ɗaya daga cikin ta, baiwa ce ta Nana Safiyatu binta Abdul Muttalibi, wato Ammar Annabi alaihi salam, ita kuma ita ce take wa Annabi alaihi salam abinci. Sai suka je bayan Annabi alaihi salam bar duniya, suka ce Salma, mun zo ki mana irin abincin da ya fi burge Annabi alaihi salam. Sai ta kalle su, ta ga duk manyan ne. Sai na Hassan ɗana na Fadima da ɗanta na fari, ga Abdullahi ɗan Abbas hibrul umma, sannan ga Ja'far ibn Abi Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib, wanda mahaifinsa da ya dawo daga hijira kuma an ci Khaibara, Annabi alaihi salam ya ce na rasa wace murna zan rinjayar, dawowar Ja'far ko kuma cin Khaibara. To ƴaƴan wayannan ne su uku suka zo suka ce a yi musu irin abincin da ya fi burge Annabi alaihi salam. Sai Salma ta ce ina abincinsa mutanen yau ba za su iya ci ba. A tare da shi suka rayu ba, ta ce ba su iya ci ba. Sai ta ɗebo alkama tsaba ta zuba ta a tukunya ta tanana ta, sannan ta ɗebo mai ta zuba, ta ɗauko tattasai ta kuma kawo abin, ta kawo kuma wannan citta ta zuba, ta ce to kun ga irin abincinsa ba kowa ne zai iya ci ba. Kuma tun daga ran da Allah ya aiko shi a rasin har ya bar duniya bai taɓa cin abinci ya koshi ba. Dan bid'a ta farko a musulunci bayan Annabi alaihi ya bar duniya shine fara cin abinci a koshi. Nana Khadija radiyallahu anha, ran da aka saukar da ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, ya zo tara ta gyara gado, ya ce daga yau mijinki ba sauran kwana akan gado har abada, sai dai ko a kiyama, amma ba a nan duniya ba. Haka kuma yayi alayhi salam. Sannan wa qad adahu Allahu ta'ala mafatih khaza'inil ardi kulliha, Allah ya bashi mabuɗan taskokin duniya gaba ɗaya, amma duk da haka fa aba an yi akuzaha, sai ya ƙi karɓarta, bai sakar wa duniya ba. Wa katara al-akhirata alaiha, sai fifita lahira akan duniya. In ya karɓi duniya to da yanzu mun lalace gaba ɗaya, amma bai karɓe ta mama ina muka ƙare yau. Ya yi haka ne saboda mu, kada mu yadda duniya ta aure mu sai ta je ta halaka mu. Sannan wa kana kasirar zikiri, yana da yawan zikiri. Duk inda Annabi alaihi yake zikiri yake, ko ka je shi yana tasbihi alaihi, ko a je shi yana istighfari, ko a je shi yana hailala alaihi salam. Kuma da'imul fikiri, koyaushe yana cikin tunani alaihi salam, ba tunani yake da shi koyaushe. Jallo dahikuhu tabassum, mafi yawan dariyarsa murmushi ce, baya dariya ta kyakyata, duk lokacin zai dariya da murmushi yake yi. Sannan yamzahu, Annabi alaihi yana kakaci, wala yaqulu illa haqqa, amma baya faɗa komai sai gaskiya. In ya tashi yana kakashi cikin sahabbai ruwan da alaihim. Idan an zo sahabbai suna hirarrakin su yakan ji kuwa suna taɓo magana jahiliya sai dinga kallon su yana dariya, ko da bai sa musu Baki ba, alaihi salatu wassalam. To wadan kakacinsa akwai ran da wata ta zo ta ce, ya Rasulullah, mijina ya fita daga gida ban gan shi ba. Sai ce, to in ya zo zan ɗora shi a kan ɗan taguwa in kawo muke shi. Sai ku ta ce, a ya za ka ɗora shi a kan ɗan taguwa? Sai ce, to duk raƙumi ba taguwa ce ta haife shi ba. To sai kanta ya waye, sai ta dariya. Tsohuwa ta zo za ta shiga gidan Annabi alaihi salam, ta gaishe, sai ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Ya tsohuwa ta ɗora hannu a kai ta cikin gida a guje, ta ce wayo na shiga uku na lalace. Manzo Allah salma ya ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Sai na Aisha radiyallahu ta ce a a zo, ai kaka ce yake miki, ba da ke yake ba. Yana magana akan cewa duk mace tsohuwa ba za ta shiga aljanna da kira ta tsufa ba, sai Allah ya kere ta ya maida ta ya shekara 25. Inna an sha'ana hunna insha'an waje annahunna abkaran uruban atraban. Wannan yake so ya gaya miki. Sannan tsohuwa ta fashe da dariya, ta san ba wuta za ta shiga ba. To Annabi alaihi salamu wannan halinsa ne haka. Sannan kana halima, shi Annabi alaihi salam mai san hali ne. Duk abin da wani zai yi ya fusata mutum, to Annabi alaihi salam an masa baya fusata. Wa cikin ɗabi'unsa haka yake. Akwai Zaid ibn Dasinna da ya karanta a Taura ya ga ɗabi'un Annabi alaihi salam, nan kawai sai ya zo. Annabi yana bin Annabi alaihi salam bashi, yana zuwa sai kama rigar Annabi, sai kama wayar rigar ya murɗa, sai da ta so ta yanka wuyansa mai alfarma. Sai ya ce, ya faɗi sunan Banu Hashim, ya ce ku masu taurin bashi ne. Sai na Umar ya fusata ya zara takobi, sai mutumin ya tsalle, ce kai za ka zo kai wannan sara wuyanka. Sai Annabi alaihi ya ce a'a, shi ka ce masa da ni da shi din nasiha muke buƙata, ni ka ce in lokacin yayi in daure in biya shi kuɗinsa, shi kuma ka ce masa ba daga ganiya ake bin bashi ba. Shikenan sai ce a biya shi, kuma a kawo na ba a bashi saboda an firgita shi. Zaid ibn Dasinna sai ya karma shahada, ya ce daman da gangan na zo na karanta shi ne a cikin Attaura, duk siffofinsa ba wata bata cika ba banda wannan ita ce ban gani ba. An ce duk mai wauta in yi masa wauta baya ƙara komai sai ƙarin haƙuri, to kuma na gani, to sai musulunta. Sannan Annabi alaihi salamu ya arifu jamila, ya san alheri, in ka masa alheri ya sani, ba zai butulce ba kai alheri ya kawo wani mai wannan dan kamun kana a mai bakin me yake. Annabi alaihi baya wannan. Duk wanda ya masa abin arziki Annabi yana sane, kuma sai ya saka masa da alheri sallallahu. Akwai ran da wani ya ga gashi kamar na tinkiya a fuskarsa mai alfarma alaihi, sai ya sa hannu ya cire gashin. Sai Annabi alaihi salam ya yi masa addu'a ce jammala kallahu, Allah ya ɗanɗasa ka. Sai da ya haura shekara 100 ba haƙori ɗaya da girgida a jikinsa. To wannan yana daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalamu, in an masa alheri ya sani. Lokacin da mutanen Habasha suka zo Madina, Annabi alaihi da kansa shi kinga zuba abinci kwano-kwano, yana ɗauka yana raba musu, ya zuba nan ya kai can, ya zuba nan. Sabai suka ce ya Rasulullah za mu maka, sai ce a'a, lokacin da mutanenmu suka je can sun karɓe su sun kyautata musu, inda suka zo nan ku banni ne musu hidima da kaina. To Annabi alaihi ya duk alheri, saboda haka yake saka alheri da alheri, kuma kankantar abu baya raina shi. Nana Halimatu da ta zo wurinsa, riƙe shi da ta yi ta shayar da shi, ya ga alheri. Saboda haka nan da nan ya ɗauko mayafinsa ya shimfiɗa, ya zaunar da ita, ya zaunar da mai gidanta, ya zaunar da ɗanta, ya yi musu abubuwa na arziki, ya ba su 19 ta arziki. Lokacin da aka kamo Shaima'u a cikin ribatattun yaƙi, sai ta ce ai shugaban na kuma ɗan uwana ne, da mahaifiyata ce ta shayar da shi. Sai aka zo da ita, sai ta dinga tana annaba, sai ni ce wancan na yi maka kaza, ne maka kaza, ne maka kaza. Sai ce to na baki zaɓi, kin yadda ki zauna a gurina? In ko ba kya so zan mai da ke cikin danginki, kina da daraja da girma. To saboda giji lahira sai ta ce ta fi son ta koma cikin danginta. To sai aka samo mata kyankyandi kamar guda uku tare da raƙuma Aka tura ta gida ana girmama ta. Sannan sabon Annabi alaihi salam, saboda ita, duk wanda aka ribato a yaƙin suka yanta shi, suka sallame shi, kowa ya koma gida. Wannan sanin alheri ne. Sannan Annabi alaihi mai riƙe alkawari ne, baya wa goshi ya ƙi wa ƙeya. Annabi sai ne wa goshi ne wa ƙeya. Duk abin da aka yi da shi na alheri, to bayan ka wuce yana nan akan kula da alheri. Shi yasa ke shiga Baqi'ul Garqadi, wannan makabarta ta Madina. Yace lokacin da suke da rai muna tare, yanzu da suka mutu sai mu dinga zuwa muna kai musu ziyara ai. Sannan lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da shi, ya Rasulallahi, Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba? Sai ce, wallahi Allah bai musanya min wacce tafi Khadija ba, domin Khadija ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Khadija ta goyi da bayana lokacin da kowa ya kware min baya. Hadiza ta bani abin da Allah ya hore mata lokacin da kowa ya hana ni. Sannan kuma duk 'ya'yana ita ce ta haifan musu, don haka ba zan manta da abin da ta yi ba. To wannan dai halayen Annabi ne alaihi salam, wanda Ubangiji ke umartar mu mai koyi da shi alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salamu yana haɗe kan sahabbansa, baya bari kansu rabu. Sannan yana girmama dukkan mai girma a kowace ƙabila. Idan mutum mai girma izo wurinsa, to zai girmama shi, ba zai ɗauke shi a wulakance a tozarce ba. Yanda al'ummarsa take ba shi girma, haka Annabi alaihi salamu zai ba shi girma. Sannan kuma in tafiya za su yi, sai yanda yake da girma a cikinsu, shi zai sake naɗa wa girman, ya ce to kuma shi zai jagorance ku ko da an musulunta, sai ce je ka akan haka. Sannan a ƙarshe, a cikin ingantaccen hadisi daga Anas radiyallahu anhu, shine yake cewa hannuna bai taɓa shafa dibaji ba, bai taɓa shafa alhari ne ba wanda ya fi tafin Annabi alaihi laushi. Sannan hancina bai taɓa shakar ƙanshi wanda ya fi ƙanshin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma na yau Annabi alaihi hidima shekara 10, amma bai taɓa cewa da ni kash ba, kash. Wani abin da na ya ce kai wane me isa kai, ko ban yi bai ce me yasa ka bari. Tun da nake da shekara 10 bai taɓa ɗar haka ba, saboda kyan halinsa alaihi salam, ba zai abin da zai ji rashin daɗi ba. Shi kuma Anas da jana shi kuma ya tabbata mai hankali, mai kulawa, shi sa aka samu wannan a tare da shi. To wannan ina ga a ɗan taƙaice shine abin da zan gabatar mana dangane da Annabi alaihi salatu wassalam. Wajen riƙe alkawarin nan ya kamata mu kula da shi, sannan wajen girmama mai girma a ya kamata shi ma mu kula da wannan. Allah taimake mu, Allah ya sada mu da alherinsa. Wannan abin da yake cikin wannan wata na alheri, Allah ya sada mu da shi. Allah ya hore mana koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya tarba mana albarkarsa sallallahu alaihi wasallam.